Masu kallon mu da sauraron mu da wanda za su kalle mu a nan gaba, kamar yadda kuke kallo kuma kuke saurare, barka da kasancewa tare da mu a wannan yammaci na Laraba, inda za mu tattauna tare da Honorable Abdullahi Madako. Kuma kasancewa kai ɗan gwagwarmaya ne kuma matashi ɗan kasuwa kuma ma'aikaci. Kasancewa ba bako kake a wannan tasha ba, kuma mun sha gayyato ka yadda kake mana fashin baki akan al'amuran da yau da kullum da kuma al'amuran siyasa. Gashi kwatsam kuma mun ganka a wannan tasha tamu, mun san akwai abubuwan da suke tafi tare da kai wanda za ka bayyana ma al'umma. Da farko dai sunana Yusuf Hashimu Sani, ni ne zan kasance tare da ku a cikin wannan shiri na Harshen Ka Alƙalinka, inda muka ƙayyato babban baƙonmu a wannan kafa, inda zai muna bayani akan al'amuran da suka shafi yau da kullum akan abin da ya shafi siyasa. Honorable, kasancewa akwai batutuwa waɗanda suke tasowa kuma waɗanda muke gani a kafafen yada labarai, kama daga social media, conventional media haka da sauransu, inda tsohon gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura, inda ya tsokaci akan cewa maslaha da kuma kai ƙarshen wannan matsala ta bandit a jihar Zamfara, Najeriya baki ɗaya shine sulhu. Me za ka auna wannan magana ko kuma menene ra'ayinka akan wannan magana ta tsohon gwamna Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura?
A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim, amma ba'd, assalamu alaikum. Wato Haji Yusuf, na ji daɗin wannan gayyata da kuka mun. Maganar gaskiya, tsohon gwamna kuma tsohon sanata, maganar da ya yi ta sulhu, tabbas ba shi ya faɗi sulhu ba. Ai addinin mu ya ce mana sulhu alkhairi. To amma na yi mamaki a ce a karan farko tsohon gwamna zai yi magana sulhu. Yana da idanu, yana da kunnuwa, gwamnatin Abdulaziz ta wuce. Yana da idanu, yana da kunnuwa, gwamnatin Matawalle ta wuce, amma ba mu taɓa jin bakin shi ba. Ba mu taɓa jin bakin shi ba. Sai yanzu zai buɗe baki ya ce wai Zamfara babu abun da zai kai ƙarshen wannan ta'addanci sai sulhu. To kenan ni in na ɗauka ya ce babu abun da zai kai ƙarshen wannan ta'addanci sulhu, to akwai abu biyu. Na farko akwai siyasa. Waccan gwamnati da ta shuɗe jam'iyyar su guda, yaran shi ne. Wannan gwamnati kuma da ta zo ba jam'iyyar shi ba ce kuma ba yaron shi ba ne. Na farko kenan. Na biyu kuma sai mu ce ƙila ko ya san wani abu ko yana da hannu ciki. Dan zai ce lallai sulhun nan zai kai ƙarshen wannan. In ban manta ba, akwai wani malami, Ubangiji Allah shi saka mai da alheri, wani shehin malami ne ɗan Sokoto, ya ce dama akwai turazan daji, akwai na birni. To alhamdulillah, mun yi addu'a mun ce Ubangiji duk wanda adda hannu a cikin wannan al'amari, Allah ka nuna, Allah ka tona mai asiri. To yanzu na daji dama mun gansu, can da ba mu san Turji ba. Ga Turji, ga ɗan Najeriya, ga wane ne, ga wane, duk ga su nan. To amma yanzu na birni sun fara bayyana. Haji Yusuf. Don wanda ɗan Zamfara ya buɗe baki ya ce sulhu zai kai ƙarshe wannan ta'addancin. Abdulaziz ya yi sulhu sau biyu. An yi sulhu ƙarƙashin jagorancin Sani Gwamna Mayanci na farko, an yi sulhu ƙarƙashin jagorancin ɗan Ganda Gamji na biyu. Matawalle ya zo ya yi sulhu. Duk gaba ɗaya ba wanda aka warkar. Mutanen nan ko da aka yi sulhu da su suna kashe mutane, suna fasikanci da matan mutane, suna ba abin da ba a yi. To kuma sai wani yau ya buɗe baki ya ce wai sulhu shine zai kai ƙarshen wannan ta'addanci.
Amma Honorable, kasancewa shi a lokacin da ya ziyarci sabon shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu, a lokacin ne wayannan maganganu har inda 'yan jaridu ke tambayar shi cewa saboda me yake da ra'ayin wannan sulhu, ya kawo hujjoji. Hujja ita ce a lokacin mulkin Umaru Musa Yar'adua, a wannan sulhu ne na amnesty da ya yi ma 'yan Niger Delta, to yana ɗaya daga cikin matsalar da ta ragu sosai na kwashe bututun mai da sauran wayannan abubuwan. Kaga yana da nasaba da cewa idan aka bi kila wannan method ɗin, insha Allah za a samu wannan ci gaba. Kuma ya ce duk yaƙi na duniya ya ƙare ne da sulhu, ba wai yaƙi da yaƙi ba.
To alhamdulillah Yusuf, tun da ka kawo wannan, ni na je na jagata.
Dan na zauna Bayelsa. In abun da ke faruwa a Niger Delta yana da bambanci abun da ke faruwa a Zamfara. 'Yan Niger Delta suna yi da gwamnati, suna faɗa da gwamnati saboda an hana su noma, man da ake tatsuwa ya hana su noma, an hana su mi, an hana su. A taƙaice dai arzikinsu ne ake amfani da shi, su kuma suna cikin wahala. Sannan kuma sun yi karatu, ba guraben aiki, ba mi, ba mi, ba mi. Kuma ni kaga na san wancan ɓangaren kenan. Sannan Zamfara kuma ina cikin yankin da ke da cikin mawuyacin hali. In wallahi tallahi Haji Yusuf, ban wato in baka manta ba, na ce na fito daga cikin yankin da ke cikin mawuyacin hali. In a Zamfara yanzu, na daidai an hana noma, na biyu an hana kiwo, na uku kuma an yi hasarar rayuka na duk ba wanda zai iya faɗa maka adadin rayukan da an ka rasa. To ba shi ba ne ciwo. Akwai inda ke riƙon daman mu abinda muka ɗauka ma akwai gwamnatin birni, akwai ta daji. Akwai inda ke ƙarƙashin riƙon 'yan ta'adda. Na farko ba kasuwanci wurin. Na biyu shadda wannan ko wani yadi wallahi baka isa ka sanya ba.
A can.
Na uku kuma in aka kawo amarya ba ta angon ba ne, wani kacalla zai ɗauke ta sai ya gama bikin shi zai dawo da ita. To ba shi ke da tashin hankali ba. Wanda akwai lokacin da tun muna kuka mun ka bari. Me zai sa ka kuka a ce yau an waye gari ɗan ta'adda zai shigo gida, ga uwa ga ɗiya, su kwanta da uwa su yi fasikanci da ita, ɗiyanta suna gani. Ɗiyanta suna gani ana fasikanci da ita, mijin tana gani, babu abun da ake iya yi, ba wata hukuma da ke iya magani, wa'inda ke garin ba abun da suke iya yi. Kuma mun ga lokacin da ƙila ana iya ceton mu, wai wani tsoho zai ce a yi sulhu. Ka san akwai tsoho akwai dattijo. Bancin wannan akwai wata baiwa Allah da na taɓa gani, ta ƙi yadda da a yi fasikanci da ita. To ba komi ya tayar man da hankali ba, wani batur aka ta sa mata a al'aurata, wallahi wannan abun shi ya sanadiyar mutuwarta. Matan da aka ma wa'innan abun ba su ƙirguwa jihar Zamfara. Matan da aka kashe mazansu aka basu da marti, sai sun je sun yi ice, sai sun yi mi, sun yi mi, sun yi mi, sai an iyo tafasa a ci. Kai tsohon gwamna, tsohon sanata, kana can Abuja kwance cikin AC. Ai kafin ka bada wannan shawara, abin da ya kamata mu ji kayi wata ɗaya ko Bakura ko Anka kwance da iyalinka.
Ba wanda zai iya faɗa maka adadin rayukan da an rasa. To ba shi bane ciwo.
Sannan kuma duk
Akwai inda ke riƙon daman mu abinda muka ɗauka ma akwai gwamnatin birni, akwai ta daji. Akwai inda ke ƙarƙashin riƙon 'yan ta'adda. Na farko ba kasuwanci wurin. Na biyu shadda wannan ko wani yadi wallahi baka isa ka sanya ba. Na uku kuma in aka kawo amarya ba ta angon ba ne, wani kacalla zai ɗauke ta sai ya gama bikin shi zai dawo da ita. To ba shi ke da tashin hankali ba. Wanda akwai lokacin da tun muna kuka mun ka bari. Me zai sa ka kuka a ce yau an waye gari ɗan ta'adda zai shigo gida, ga uwa ga ɗiya, su kwanta da uwa su yi fasikanci da ita, ɗiyanta suna gani. Ɗiyanta suna gani ana fasikanci da ita, mijin tana gani, babu abun da ake iya yi, ba wata hukuma da ke iya magani, wa'inda ke garin ba abun da suke iya yi. Kuma mun ga lokacin da ƙila ana iya ceton mu, wai wani tsoho zai ce a yi sulhu. Ka san akwai tsoho akwai dattijo. Bancin wannan akwai wata baiwa Allah da na taɓa gani, ta ƙi yadda da a yi fasikanci da ita. To ba komi ya tayar man da hankali ba, wani batur aka ta sa mata a al'aurata, wallahi wannan abun shi ya sanadiyar mutuwarta. Matan da aka ma wa'innan abun ba su ƙirguwa jihar Zamfara. Matan da aka kashe mazansu Aka basu da marti, sai sun je sun yi ice, sai sun yi mi, sun yi mi, sun yi mi, sai an iyo tafasa a ci. Kai tsohon gwamna, tsohon sanata, kana can Abuja kwance cikin AC. Ai kafin ka bada wannan shawara, abinda ya kamata mu ji kayi wata ɗai ko Bakura ko Anka kwance da iyalinka. Sannan kuma duk wa'innan jami'an tsaron da ke bayanka su jaye a baka kai ɗai. Mu gane abin da ya ci ɗan ƙauyen shi zai ci ka. Amma ba ta yiwa kana Abuja ko daga Abuja sai Cairo, daga Cairo sai ƙila Saudi Arabia, sai ka zo ka ce ai sulhu shi zai kawar da ta'addanci a jihar Zamfara. Ta'addancin jihar Zamfara ya shafe ka? Ai ɗan Zamfara wannan abun ya shafa, wanda bai san ko ina ba sai Zamfara, ƙila in ya baro ƙauyen shi Gusau ya sani. Amma dai duk wannan musibar ta sha muna kai, mun ta addu'a Allah ka ba mu gwamnatin da za ta yaƙi wannan. Allah ya kawo muna, wai ka zo ka ce wai ba mu taɓa jin muryarka ba. Haji Yusuf, in baka manta ba, tsohon sanata fa ne. A majalisar dattawa ba mu taɓa jin muryar shi ba. Tun lokacin shi akwai wannan matsala. Su suka kamata su tashi su ce ai ga abin da ke faruwa Zamfara, dan Allah a kawo agaji. Wancan lokacin yana azumi. In na ce yana azumi, bakin shi rufe yake. Amma yanzu saboda bai son al'ummar jihar Zamfara, saboda bai son abin da zai taimaki wannan gwamnatin, ya buga ƙirji ya ce sulhu kaɗai ke iya magance wannan matsala.
To amma Honorable, kasancewa shi baka ganin dattijo ne kuma uba yake ga 'yan siyasar jihar Zamfara, wanda shine gwamna na farko, dan ya faɗi irin waɗannan shawarori, ai ana iya duba mai ko?
Kafin kai wannan magana, na yi magana biyu, na ce akwai, na yi magana biyu, na ce akwai dattijo, akwai tsoho. Sannan shi ma ya ce uba ne. Ai uba ka san akwai uba na gari, akwai kuma mugun uba. Inda aka taso, Yarima shine gwamna na farko a jihar Zamfara. In baka manta ba, a hiranmu ta kwanakin baya na ce maka Yarima shi ya kashe jihar Zamfara. Kuma gashi abin da in Yarima ya mulki jihar Zamfara, wanda bayan ya mulki jihar Zamfara, duk waɗanda ke suka riƙe jihar Zamfara tun lokacin shi, in bancin karon yanzu, in bancin wannan karon, duka yaran shi. Inda akwai dattako, in kuma inda akwai haihuwa, to tun wancan lokacin ya kamata in ana wani abu sai ce, "Kai, ku zo da Allah, me ke faruwa jihar Zamfara? Ku zo, ya kamata a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza." To nan za mu gane shi Yarima uba ne a Zamfara. Ba a midiya ka zo ka ce mana kai uba ba ne. Abin da ke faruwa a jihar Zamfara ka kawo idanu ka zura, bakinka ka kama bakinka ka yi shiru. Amma ka zo ka ce mana uba ne. Ai uba nagari in ya ga ɗiyan shi sun barkace zai tsawata su. In ya tsawata su, in ma ba su bari ba, sai zo sai ya tattara su, sai ya tattara su, ya zo ya ce to kaza kaza mai an matsala. Amma ka kama baki ka yi shiru, ba abun da kai a wancan karon. Wai yanzu sai ka zo ka ce mana uba ne a Zamfara mu yadda? Eh, uba ne, amma ka haifi su Abba, ba dai a Zamfara ba.
To abu na kusa da ƙarshe, Honorable, kasancewa a matsayinka ɗan siyasa ko matashi, so da yawa wasu suna kallon a yi sulhu, wasu kuma suna kallon a yaƙe su. Yanzu in a ce ka yi arangama da mai girma gwamna da ke kun haɗu, amma a ce ku yi closed door meeting akan wannan matsalar tsaro, wani shawarori za ka ba shi?
In Haji Yusuf, in a ce in haɗu da Excellency yanzu, Dr. Dauda Lawal Dare, gwamnan mu na Zamfara. In a ce in haɗu da shi yanzu, zan ce mai, Excellency, mu hango Maiduguri. A lokacin da Zulum ya yi taking over Maiduguri, akwai 'yan Boko Haram. An yi lokacin da kusan local government 10 ko takwas suna under Boko Haram. Zulum ya ba da ƙaimi, ya ba da ƙaimi, aka ce a ba da wuta. Daga ƙarshe, waɗanda suka ji wuta, su da kansu suke ɗaga hannuwa su kawo makaman su ce sun tuba. To wannan lokacin kuma dole a shi su a musu adalci. To ina in a ce zan ba shi shawara, zan ce mu ɗauki Maiduguri. Abin da ya faru Maiduguri, mu ɗauke shi mu dawo da shi Zamfara. Mu samu kayan aiki duk inda wanda muka san ɗan ta'adda ne, kamar wanda aka ce duk wanda ya riƙe AK-47 to ɗan ta'adda ne, a yaƙe shi. Haka dokar ƙasa ta ce, to a yaƙe shi. In aka yaƙe su, wa'inda suka karaya, Suka ce mun gane kuskuren sanadiyar sun ga bone, sun gane gwamnati na iyawa, sun gane cewa su ba gwamnati ba ce, akwai gwamnatin da a gwamnati a Najeriya. To in suka ce sun tuba kuma wannan wajibi ne kuma a diba tubar su a anshe su.
To da ƙarshe wanne saƙo gare ka cikin minti 2, kasancewar lokacin da aka ɗiban ma wannan shiri lokaci na harara? Cikin minti 2 wani saƙo gare ka ga al'ummar jihar Zamfara da Najeriya baki ɗaya?
Sakon da aka gare ni ga al'ummar jihar Zamfara shine na yi mamaki wa'annan maganganun da tsohon gwamna ya ce yake cewa ban ga an fito an yi ca ba, saboda mu wannan abun ya shafa. So yana da kyau in irin wa'annan sun abubuwan sun faru inda mu ciwon mu ne, to mu fito mu yi ca. To kuma yanzu an muna idanu, mun gane cewa akwai wa'inda ba su son a yaƙi wannan abun. Ya kamata mu zo mu fito mu yi addu'a, Allah ya taimaki gwamnatin jihar Zamfara, kuma Allah ya taimaki gwamnatin Najeriya. Kaga ba APC muka yi ba, amma muna son Allah ya taimaki gwamnatin Najeriya ta yaƙi 'yan ta'adda kuma a samu zaman lafiya a Najeriya. Haka ake son siyasa.
To muna godiya Honorable bisa ga wannan tsokaci da kai na kusan minti 15. Masu kallonmu da sauraronmu, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa tare da Honorable Abdullahi Bello Mada, kuma jigo kuma wanda ya ba da gudunmawar shi a wannan jam'iyya ta PDP a yankin ƙaramar hukumar mulkin Gusau a yankin Mada.
Na.
Honorable, muna godiya bisa ga wannan lokaci da kuma tsokaci da kai akan abin da ya shafi jihar Zamfara, matsalar tsaro da sauransu. Muna godiya.
To na gode Haji Yusuf, insha Allah.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.